Ya kai mutane da yawa suka samu followers haka? Ya kai mutane da yawa suka samu mabiya haka? Ni ya zan yi wanda nake sabo a social media in zamo cewa ni ma ina da followers kamar yadda wayannan suke da shi? To me zan yi? Da fari dai abin da nake gani zan yi shine in je in fara irin content ɗin da suke yi. Bayan na duba irin content ɗin da suke yi, kuma sannan in je in duba irin wahalar da suka sha kafin ƙirƙirar irin wannan content ɗin. In fara ƙirƙirar content ɗin domin in san irin sirrin da ke cikinsa, irin wahalar da ke cikinsa, irin yadda suka sha ƙalubale kafin su ƙirƙiri wannan content ɗin, ko kuma kafin su saka wannan content ɗin nasu mutane har su zo su kalla su samu followers. Amma dai ni sai dai kawai ina ganin cewa duk sauran waɗanda suke da followers ɗin nan ko kuma suke da subscribe, suke samun, suke da mabiya, suke kalla, abu ne mai sauƙi. Ina yin abu ɗaya, biyu, uku, 10, zan samu fiye ma da nasu, har ma na fi su. Amma bayan ɗan uwa, bayan san da ka zo wannan tunanin, bayan ka shiga sai ya gane cewa duk ba haka ba ne ba. Dukkanin wani tunani da yake yi, wannan ba haka wannan tunanin yake ba. Duk sanda ya kasance cewa ka taka kafarka ɗaya a ciki, to za ka gane ba haka abin yake ba. Za ka iya ɓata lokaci da tsadar lokaci ka ƙirƙiri content domin ka ɗora akan social media, domin kai ma a kalle kamar yadda ake kallon kowa, domin cewa wani ya kalli cewa kai ma da sauƙi yake yin wannan aikin, amma dai kai da kanka ka san sirrin wannan aikin, ka san da wahala yake yin sa, ka san da cewa ba dan Allah ya baka basirar yin wannan abin ba, to ba za ka iya yin wannan abin ba. Eh, mu dai kawai abin da za mu ce sai dai mu godiya da Allah da ya ba mu wannan baiwar ta iya ƙirƙirar content ko kuma ƙirƙirar bidiyo domin taimakawa al'umma, kuma sannan domin faɗakar da al'umma akan wani abin ɗalibai da dai sauransu. Ka sani duk lokacin da ka tsindama kanka a harkar social media, to social media fa ba fa abu ba ne mai sauƙi. Tabbas eh, zaka ci nasara in Allah ya yarda, zaka samu kuɗi, amma dai ba kamar irin sauƙin da kake gani ba kafin ka shiga. Dole ne kafin ka shiga ya kasance cewa ka saka a ranka kowane ƙalubale ne ya zo za ka iya ɗauke shi. Wannan da wata 'yar faɗakarwa ce ga masu son ƙirƙirar content akan social media da dai sauransu, da waɗanda ba su shiga da waɗanda suke son su shiga da waɗanda ma suke ciki. Wannan da ƙarin ƙarfin gwiwa akan cewa za ka iya, ko da a ce baka samu kuɗi ba, to ka samu ka san da cewa akwai mutanen da yawa da suka faɗaka da abin da kake kawowa akan channel ɗinka ko kuma akan dukkanin wani account ɗinka na social media. Akwai mutanen da suke amfana da irin wannan abin da kake kawo, mutanen da suke solving na wasu matsalolinsu da irin wannan abin da kake kawo. Ina alfahari da haka, ko da a ce ban samu kuɗi ba a kansa, amma ina alfahari da haka. Kuma ina godiya da Allah da ya bani wannan nasarar na iya ƙirƙirar content in ɗora akan social media, kuma sannan mutane su zo su kalla har wasu su amfana, wasu ma su zo su yi maka tambaya domin kai musu solving ɗin wasu matsaloli da suke damun su. Mun gode Allah akan haka. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya mu da wanda suke kallon wannan bidiyon.